Cikakkiya 10. Dan da ana maka me aka yi a maka? Ko ga ayar ta sauka ba ta aiki. Kafirai sun hana. Abu Jahal ibn Hisham da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Harfin da Walid ibn Mugira da Asi ɗan Wa'ili da Shajjaru da Abdullahi bin Qami'a da Musailamatul Kazzabi da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin. A gidansa Annabi akwai Abu Lahabin, akwai Abu Sufyanu. Wayannan gungun gungun da suka je Annabi ya zo ya sallah, an zo an bi sallah. Ka san sallan nan da kake gani duk Qur'ani ba inda Allah ce kai masalla raka'a biyu. Duk tun daga alifin zuwa sino. In ka ce da aran ma akramaka Allah daga alif lam mim zuwa minal jinnatu wan nas, ba shine Qur'ani ba? To in ka ce fito ma da raka'a biyu wallahi ba zai iya ba. Ko raka'a huɗu a zuhur, ko la'asar, ko insha, ko magariba uku, duk Qur'ani babu. Shi yasa ka ji Qur'ani ba suratul salat, ko ka santa? Amma akwai suratu Muhammad a cikin Qur'ani, ko babu? Amma ka duba girman sallah, sai aka ɗauke ta, sai aka ce sallar tana jikin Annabi Muhammad. Shi kaɗai ya fara sallah a duniya, in nuna duniya da za a yi sallah. Shi yasa yanzu ita kanta sallar nan ba wata sura a Qur'ani ko wani izu a Qur'ani ko wata aya a Qur'ani wacce ta ce ku tsara sallah raka'a ɗaya tak, sai dai jone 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 mana. Misali yanzu in an ce me dalilin tsayuwa a sallah, Qur'ani ya ce hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Haka ne ko? Dalilin tsayuwa a sallah, Qur'ani ya ce wa qumu lillahi, ku tsaya gaban Allah, qanitina, haka kuna masu biyayya. Ka samu dalilin tsayuwa. To in ka samu tsayuwa akwai kallon alƙibla, shi ma farilla ne. Tsayuwa farilla, kallon alƙibla farilla. Haka ne ko? To me dalilin kallon alƙibla? Sai Qur'ani shi da manzo Allah, fa walli wajhaka shadaral masjidil haram. Ya Annabi Muhammad, ka kalli santan masallacin Ka'aba, ita ce alƙibla. Wannan a waje ɗaya suke da hafizu da fa walli wajhaka, ka gaba gunsu ɗaya. Shi sa sai dai ka ɗauko can ka jono ta, ka ɗauko can ma ka jona, a haka ka tashi sallar. Amma dai a ce ga wata sura guda ɗaya da ta bayan, babu. Tana ina? Tana jikin manzo Allah. To kaga anan ka samu tsayuwa kuma ka samu kallon alƙibla. Sai me za ka yi? Sai kabbar harama ko? Qur'ani ya ce wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah girmamawa a sallah. Shi dalilin girma Allahu akbar Allah a sallah shine. To ka yi kabbara, sai me za ka yi? Sai karatu. Faqar umma ta yasara min alquran. Sai Annabi ya ce to karatun ma ga yanda za ku yi shi, Fatiha za a yi. Duk sallar da ba Fatiha sai dai ta gawa ce. Ko ta gama manzo Allah ai yayi sallaci Jafar ko? Jafar Dayyari. A ƙarshe ce wala dalin. Sabai suka ji da igama ya su mun ji kai Fatiha ce, ya ana Fatiha amma da kul huwallahu. Ba kabbara huɗu ake ba, badariyin ai ma guda bakwai, wanda aka je yaƙin Badar kabbara bakwai ake ma, amma kai da ka mutu a nan Kano huɗu za su yi ma. To haka ne ko? Shi wancan yayi Badar, dan Badar kuma daban yake da sauran mutane. Bakwai ake maka barasa. Duk inda ka mutu ko duk girman ka huɗu za a yi maka. To saboda haka manzo Allah sai ya ce dole abin da za ka yi a karatu Fatiha za ka fara yi. In kai Fatiha ka je wala dalin yawwa, to in ka ce qul huwallahu ahad, kai sallar iyanan ko sallar juma'a ce, duk duniya ba mai ce ma sallar ka bate ba. Kaga dai aya ɗaya tak ka sai dai a ce ya takaita karatun, amma dai sallah ta yi to na takaita shi kenan. To ba dai ta yi ba? Ai ta yi. Ko sallar idi ko sallar juma'a ko hamsin salawat, duk wacce ka yi Fatiha, in dai Fatiha ta zo ka ɗora aya ɗaya, kowace aya ce in dai ta Ƙur'an ce ta yi sallar ka. Amma an ba Fatiha fa, Fatiha in ka ba aya uku a cikin Fatiha, to wannan raka'a sai ka jefar da ita ka gina wata abu gidan ta kai sujjada ba da salami. Sallar ba ɓaci te ba, amma wannan dai da baka yi mata aya guda uku ba, to jefar da ita za ka yi. Raka'as sai ka barta sai ka gina wata abu giranta. Kaga kayi me? Kayi ƙari ko ba ƙari kai ba? Ƙari kai. To ka ji dalili. To kaga ka sami me? Ka samu karatu.
In kai karatu sai me za ka yi kuma ka gama sura da Fatiha da sura sai ruku'i. Qur'ani sai ya ce wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u. Ka samu ruku'i, warka'u ma arraki'ina. Da Allah ba jona jona ba ne ko ba jona jona ba ne? Ka ɗauko can, ka ɗauko can, ka jona ta a tashi raka'a ake so ai. To kaga a nan ka samu ruku'i, amma a Qur'ani Allah bai ce ka ɗago ba. Annabi da ya ruku'i sai ce to nan Allah bai ce ku ɗago ba, amma ni na ce ku ɗago, sai ya ɗago. To ai duk abin da Qur'ani ya sauka baya aiki sai manzo Allah ya samu hannu. Wallahi bai sa ba kai saka aiki da Qur'anin ba, to ba za ka iya ba. Misali farlan alwala ba muna yi ba, ko yaran Islamiyya ka ce kai farlan alwala nawa nawa za su ce ma? Bakwai. Amma Qur'ani huɗu kawo, ba malamin da ya sai ƙara ma na biyar. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Nan Qur'ani tsaya. Sai Annabi Muhammadu sai ya ce to Allah ya ce ku huɗu, ni kuma ga guda uku na ku jona su koma bakwai. Annabi ya sa ma guda uku, kuma ya ce Anas kawo ruwa ku tsaya ma ku ga bayan wannan, sai wanke hannunsa iya nan guda uku. Duk Qur'ani ba inda Allah ce ka wanke hannu sau uku dan za ka yi alwala. I wanke nan sau uku ya ce a Qur'ani babu. I kuskura baki a Qur'ani babu. I shaƙa ruwa Qur'ani babu. Sawa aka wannan babu. Yace ni na ce ku, ni na zo da sallar, na san sallar, na san mai sallar abin da yake so a sallar. To annabi mun ba shi akwai tafiya? Ba za ta tauba tafiyar, dole sai ka ɗauko shi ka sa shi. Shi ne jagora a cikin tafiya. Shi sa addinin Allah baka isa ka bauta Allah ba manzon Allah ba, ƙarya ne, baka isa kai ba. Kuma na sha faɗa ma in ce akwai wata ibada da kai wa Allah ba manzon Allah, ɗan laɓe a ɗan duhuwan nan, ɗan rubuto ɗan takarda, turo ɗan yaro ƙarami, Allah ya kawo ta nan, kaga yadda za mu yi takardar ka. Allah wallahi ka ce dai ga wata ibada da kai kai wa Allah ba manzon Allah a ciki, Allah ya karɓa ba ita ibadarsa. To ai ga Qur'ani, da ba mu Qur'ani shine da ka faɗa za ce to ai Allah kaza ya ce a Qur'ani, sai a kafa ma hujja da Qur'ani, ba ma hadisi za a jama ba, Qur'ani za a gaya ma. Dole tafiyar sai da manzon Allah za ta yi. In ba tafiyar ibada Allah gaba ɗaya baka isa ka yi ta ba. Duk motsinka na ibada sai annabi ya shigo, kai ne ta ɗauro baka san ta inda annabi ke shigo ba. Ai haka ne, ni ba gashi na gaya ma wannan ba, duk Qur'ani na ce ka ba za ka ba. Shi sa in ka kula me mafi girma ba sallah ba ce? To sallah tun daga farkonta har ƙarshenta sai da annabi za ta yi. In ba annabi sallan ma ba za ta yi ba. Amma ban ɗan to ai ka sauna ba sai an ɗan tona kaɗan, tunda fa zakir ne fa inna zikira yawa ka sani, sai a ɗan tuno ma wani gun, ana tuno ma sai ka ce eh haka ne. Misali ana kiran sallah ko ba yi? To duk wani annabi da ka sani a zamaninsa ba a taɓa kiran sallah an wa Allah sallah ba, tun daga Adam har kan annabi Isa. In ka ce da wani, in yi ce an yi, ka ce a wani littafi, wani ya ce ba littafin, kai faɗi littafin a gan shi. Wani annabi tun daga annabi Adam har kan annabi Isa, wani annabi ice da al'ummarsa kai ku zo mu kiran sallah ai sallah, babu, sai a zamanin annabi Muhammad. Abu 41 Allah ya ɓoye ice annabi zai bai da al'ummarsa, kiran sallah yana ɗaya daga ciki. Da aka hijira daga Makka zuwa Madina, sahabbai suka ce ya Rasulullah, me za mu ilan da an ji a tare ai wa Allah sallah, ana jin wannan abun a ce Allah yana kira. Sai manzo Allah ce ku bani shawara, ya ce da sahabbai. Sa'adu ya ce ya Rasulullah, da ni dan farauta ne, da aka aiko ka muka ajiye kayan farautar, muka bi ka a dasa la ilaha illallah. Ya Rasulullah, a farauta ban manta abu ɗaya ba, shine busa ƙaho, a ɗau ƙahon barewa a bani in huda shi. Ya Rasulullah, in na zo masallacin nan na hau kan mumbarin na ka busa shi, ya Rasulullah na iya busa ina nisa. Sai annabi ce a ba za a yi busa a masallaci ba, Yahuda ne za su rinka busa a addininsu, mu kan mai busa. Wani cuta makin Allah a ban ƙarfe da ƙarfe in hau kan talli kan tudu in kaɗa kyalan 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 da an ji a toyi ce a'a nasara ne za su. Wani ce ma'aikin Allah haɗa wuta man, annabi ce majusawa fa ita suke bauta, na cikin gida bai san an busa ba. Suka ce Rasulullah ba mu taka ice ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mai kiran sallah mu tare ai mai ibada. Wannan kiran sallah da muke baya cikin Qur'ani, baya hadisin manzon Allah. A ina ka same shi? A mafarki.
Sayyidina Umar bin Khattab da Abama Haruza da Abdullahi da Aqramal Ajalani, su biyar ne suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba. Kowa yana gidansa ya mafarkin. Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, iya nan. Iya wannan kalmomin kawai. Umar ya farka. Da aka zo aka yi sallah a masallacin manzo Allah da asuba, sai ta ce ya rasulul malahimi, ya annabin ɗauki ba daɗi. Ka ji sunan manzo Allah. Eh, ɗauki ba daɗi, sai an dasa wa Allah la ilaha illallah. Wallahi jiya ne mafarki an ɗauke daga nan Madina an kai ni Makka, ina ɗawafi sai karanto nan kiran sallah. Annabi ce kai Umar wannan yayi. Ana cewa Allah, ana girmama Allah, wannan yayi da an ji a taho. Dan annabi sai ya ce in aka ce Allahu akbar, in ka ji ko manomi ne kai in ka sa fatanya haka kana ji kakka karto ba ta kawai anan tafi kiran Allah. In direba ne kai ifaki ka tsaya nan ai sallah, sai dai mun ana yan mutuwa mutuwa. To ai sai ka tsaya a daji ana yan mutuwa mutuwa, kaga ai ba zai ba ko. Shi kuma addini na bada uzuri, addini na bada uzuri. Inda uzuri sai a baka uzuri, amma in ba uzuri to wallahi tsaya za ka kai wannan sallar. Haka ne ko? To wannan ta sa sai ga a ƙaramar ajalani in faɗi irin na Umar. Annabi ce ah kun yi daidai da Umar mafarkin. Sai ga Abdullahi kun yi daidai da Umar, Abama Haruza kun yi daidai da Umar. Ina Bilal ibn Rabah? Aka kira Bilal, annabi ce yana da murya, ku gaya Bilal. Aka gaya Bilal, annabi ce hau kai kiran sallah. Ya hau ce Allahu akbar. Sai Madina mata da maza manya da yara aka ce kai masallacin annabi kun ji wani abu da ake yi, kuma ce Allahu akbar. Kankace mai sai aka cika masallacin. Sai annabi ce to a sanar duk wanda iji wannan, duk aikin da kake ka ajiye shi ka zo kai wannan sallar. Alama ce ta musulmi ga kiran sallah an fitas. Aka yi wannan sallah. Aka ce washe gari a wata ruwayar annabi ya zo ya tsaya, Bilal ya kan mumbari ya ce Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo. Ya Rasulullah, Allah ya ce a gaida kai wannan kiran sallar kuskure ne, ba daidai kuke ba. A'a, manzo Allah dandanan gashin jikinsa itashi, idansa i canja, ice Jibrilu mu bayan Allah ne masu karɓan gyaran, ice da gyaran nazo. Allah ya ce a gaya ma dan me ake kwaɗa ma kira shi kaɗai bai ji sunanka a cikin kiran sallah ba. Ya ce ka a kuma kiransa a duk wani masallaci in ba jona ka da shi ba. Ana Allahu akbar amma kai fa. Manzo Allah sun kuɗi ce ya Rasulullah a sama ne fa ake yin ka, a duniya ai ban san ka ba. Kaji manzo Allah a sama ne ake yayin Annabi Muhammad, amma a nan duniya wani ɗan wannan taron ana yin sana annabi sai ga wasu suna nema su yi korafi. To a sama ake yayin manzo Allah, kaji ma mala'iku kenan. Kaji ice to Jibril ice ya Rasulullahi Allah ce ka daina jin nauyin faɗar kanka kamar inda baya jin nauyin faɗarka a gun mala'iku, a gun annaba, a gun duk halittarsa. Ya ce duk masallacin da aka kiransa ba sunanka, an yi sallah a masallacin Allah bai karɓi wannan sallah ba, sai an ɗauke ka an saka ka a ciki. Da Allah zo na masallacin ake kiran sallah ba annabi, kuma bawan Allah ne, kuma Allah da shi ɗin yake so a tafi, kuma sai ka tafi da shi. Da za ka cire sai mu ce kai sauko da Allah. Allah ma ya ce a daina kiransa a masallacin, ya za ka zo kai ka rinka kiran Allah ya ce sai ka jona masa jagora a tafiya, in ba annabi tafiyar ba ita. Aka ɗau annabi aka saka shi a nan. Allah baya so duniya ta saka ɗaya wanda ba manzon Allah ciki. A khaliqu zara da Allah ya tara annaba a ruhi, ita ruhin mala'iku, ita ruhi tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haifa. Allah ya tattara arwahun gaba ɗaya, sai Allah ya ɗauko ruhin annabi Muhammadu sai aje shi a gu ɗaya. Dan Allah ya nuna ran annabawan da ran mala'ikun kadari irin na manzon Allah. Allah tambaya ya jefo ice alastu bi rabbikum, annabawa, mala'iku, sauran ‘ya'yan Adam, shin ba ni ne Ubangijinku ba ne? Suka yi haka. Aka rasa annabin da zai ce kai ne, aka rasa mala'ikan da zai ce kai ne. Can annabi Muhammadu sai ya motsa a ruhinsa, sai ya zuhuri a sunansa az-zahiru, sai Allah ya buruzi a sunansa al-batinu. Ga annabi ya ka ya leko da ruhinsa zai ba da bayani, sai Allah ya dan fito da zatinsa, sai annabi ya kalla sai ce bala anta Rabbuna. Haka ne, kai ne Ubangijinmu. Allah ce na rantse da zati na kaf halitta ta ba mai iya ban amsa sai kai habibi Rasulullahi. Je ka ka shiga cikin joninka. Sai ruhin annabi ya fito gaba ɗaya, sai ya rinka tafiya, ya rinka tafiya, sai ya tinkari la ilaha illallah. Da ije sai ha'un ɗin ta buɗe, la ilaha, ha ɗin ta buɗe, ta buɗe, annabi na zuwa sai ya shiga ciki. Sai Allah ya rufe karab. Ya cakuɗe, ya cakuɗe, sai tumbuɗo mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammadu ta fito. Sai Allah ya taɓa dalin sai ta koma Rasulullahi. Sai ya ce to sunana ne guda ɗaya, na sakan da mance ka a cikina. Da kai zan tafiya halitta, kuma da kai zan yi tsarin mulki, da kai zan yi tsarin ibada. Duk inda aka faɗe ka, aka faɗe ni sai an faɗe ka. Wani gun ma a faɗe ka a ki faɗa ta, ni zan karɓi wannan majalisin. Ka ji matsayin manzo Allah. To da Allah za a tafiya ta yi ba annabi? Kaga ba zai yi ba. Sai Allah ya tsara shika-shikan musulunci guda nawa ne? Sai Allah ya jera, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasul, sai ya ce ɗaya kenan. Sai mai a ƙasa? Sai sallah ko sai zakka, sai haji. Haka ne ko? Ai sai azumi, sai haji. Ba su biyar ba kenan? To da Allah ya tashi sai ya sa annabi a saman sallah, dan ka san shi annabi ya fi sallah. To an ka zo kai sallah, kai sallah, kai sallah, ka je da sallah da azumi, zakka, haji, bin iyaye, bin makotaka, komai kayi, ka mutu a Ka'aba. Karewa kenan. Eh, duk wannan ka gani ai ta goma shine. Sai ka je gaban Allah ba annabi Muhammadu. Ka san sunan aikinka? Wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahum haba'an mansura. Wallahi aikinka kaca kaca, Allah ai baka da aiki. Ga aiki ka bashi a baya, ga aiki. Aikin shine annabi Muhammadu. Ka san wasu zaka ji suna cewa ai soyayya annabi, wai san annabi ma wai ba sa aka ce ka so, wai ai aiki. Ka ji wani hauka. To so shi kansa ba aiki ba ne? Ka tambayi samari, wani yana da budurwa, in suka bata an yi zai yi buɗe sola ba ya iya bacci. Haka wani ce da ni wallahi. Na ce ta hana ka bacci akan me? Ya ce wallahi kawai tunaninta. Na ce to Allah, to kaga ai yaya, kaga aiki fa aka bashi, ba aiki aka, wannan ba aiki ba ne kana ji? To ashe ƙaunar annabi Muhammadu aiki ne, salatin manzon Allah ba aiki ba ne? Aiki ne. Ka zo ka dukuba kai kallo. Me yasa duk mutanen baya, duk manya-manyan bayan Allah ka ji ana faɗa su, wallahi ba komai ne i ba su wannan matsayin ba, wallahi annabi ne. Duk ba gashi ana sa hotunan su Ibrahim Inyass ba, radiyallahu anhu, su Shehu Ahmad Tijani, Abul Abbas ibn Muhammad ibn Mukhtar. To da suka auna addinin suka ga to wanda za su riƙe Allah ya yi da su annabi Muhammad ne. Suka kama suka riƙe, sai Allah ya ce tunda ku riƙe ni ma na riƙe ku. Suka zama Allah ba zai ba su kunya a nan duniya ba haka a lahira, ba zai ba su kunya a ruhi ba haka a cikin jismiyar jiki. Kullum da su ake yi a duniya, ko ba haka ba ne? To annabi suka riƙe, shi sa in ka riƙe manzan Allah ka sha, ka samu tsira. Amma an ce a tafiya ka ba manzan Allah, to ai abu ya lalace, abu ya kaca kaca. Duk wanda ije a zuciyarsa baya ƙaunar annabi Muhammad, ka san sunansa addini? Fasiki. Fasiki kuma da kafiri, kana ji ko? Da kafiri da azzalimi da munafiki duk tafiyarsu ɗaya. Haka Alƙur'ani ya ce, ya annabi Muhammadu ka gaya musu, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Hatta me ya tela bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina. In ka ji a zuciyarka wai ka fi son babanka da babanka akan son annabi Muhammad, ka ji ba? Kalli girman uwa, to baya ke mai da ita akan annabi ne baya. In ka ji a ranka ka fi son babanka da babanka da ƴan uwanka da dangin ka ji ka fi son su akan son annabi, ka fi son gidanka da gonarka da siye da siyarwarka da dukiyarka akan san annabi, abu takwas a bilis Allah ya lissafa. In ka ji wa'annan ka fi son su akan san annabi Muhammadu da Allah, Allah ya ce fatarabbasu, duk ku saurara ku ban hankalinku.
Hatta ya tela bil amri, Allah zai zo da wani umarni nasa. Me gaban? Wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Allah baya shiryar da mutanen da suka zama fasikai. In dai ka ji wancan abin ya same ka, to kai fasiki ne a gun Allah. Qur'ani ne ya faɗa, kuma aya tana aiki, ba a shafe ta ba. Ko an shafe ta? Tana nan tana aiki. To yanzu annabi ka ce ba za ka so shi, to in ban so wa zan so? Wallahi baka so ni, to ban ga dai abin so ba. To ai ba abin da zai ma shi ko annabi me bai maka ba. Alƙiyama in ta tashi, annabi ake farewa au awon da ake ma kawai sai ake cewa Jibril ake kirawa. A ce da Jibril, ka san wannan? Yace eh, manzan Allah ne. Sai a ce da annabi, ka san Jibril? Sai ya kalle, sai Jibril ce, ya Rasulullah, ka san ni mana. To annabi ce, a Jibril, ai ban san ka ba, ta ɓaci. Ya Rasulullah, ai ka san ni? Ce eh Jibril, na san ka. Sai ji daɗi, sannan ya samu nutsuwa fa. Me ya kama daga alifin zuwa sinin alkur'ani? Sai ya ce Jibril ka fita, sai ce yawa, sai koma buɗa. Ya ji daɗi, annabi ya yarda da shi, ya ba shi shaida. To da annabi ya ce Jibril, waye ya sunanka? Kaga magana ta zama wata iri. Waye baya so manzon Allah ya mashaida a wannan rana? Ko akwai shi? Babu shi. To ƙarshen mu'amala sai a ce da annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, mala'iku 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, ga buraka an kawo masa, ga alkyabba ya sa, akwai kujera ƙwaya ɗaya da Allah ya ware ta annabi Muhammadu ce. Allah ya ce a tafi a kai shi kanta i zauna. A tafi da manzo Allah, Jibril izariya ya je kan siraɗi, ya ce da dami gushami guma tsaron siraɗi, ce kai ku sauri ku buɗe. Ga mai tsallake siraɗi nan, shi zai fara buɗewa, in bai hau ba wanda zai iya hawa. In ya hau zai sauƙaƙa kowa manzan Allah. Damiku ice mu fa kaga wannan aka ce sai ya zo, ya ce ai shine, ku sauri ku buɗe, a buɗe siraɗin, tafiyar shekara 500 ne. Annabi hararsa yake ya tsallake shi. Harara, ka san harara ka haka wancan ne sai ka ganka a ƙarshe. Ka gani yana zuwa ƙarshe, ga a'ala ga asfala, ga sama matattakalar aljanna, ƙasa hanyar wuta ce. Manzo Allah sai hanyar wutar i gangara wuta, mala'iku ya rasu da wuta ce, ce na sani ku tafi abun ko ba su iya tafiya ba. Annabi i gangara wutar, wutacen Allah guda nawa ne? Ba bakwai ba ne? Jahannama, jahimu, lazza, sakara, hudda, mahawiya, sa'ira, su bakwai ne. Annabi i gangara, ga shi ga wutar tana kuka, sai ya tsaya gefe haka, ya ce da mala'iku duk ku tafi. A'a, mala'iku su ya rasu ai tunda ka tsaya nan mu ba inda za mu, Allah ya ce mu raka ka ne duk inda za ka. Ce to ni wuta zan je. A koro al'umma gaba ɗaya ta manzo Allah, an danno da su, sai a samu annabi ya laɓe a kwanan wutar, sai ce kai zabaniya, wai na al'umma ta ne, ga sunan min atharar sujud, ga gurbin sujadar sunan, ga kyallin alwallar sunan, al'umma ta ne. Ina za ku kai su? Ce a rasulullah, dama an ce a kai su ne a ɗaure sa, a kwakkona sa, a tattoya sa, a ɗuɗɗuma sa, a gaggasa su. Sai manzo Allah ce al'umma ta ne, kai a cikin ku ba ku taɓa ganin Qur'ani ba? Ce mun gani. Ba ga wata aya da aka ce Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddawu al kufar ruhama'u bainahum tarahu har zuwa ƙarshe. Wallahi mun gani. To me wannan sunan ba ku taɓa masa salati ba? Wani ce wallahi 10 ne masa. Ka san an samu ragwanta a nan. Wani ce 100 ne, wani ce 1000 ne, wani ce 100,000, wani ce dubu, wani ce biliyan ne. To irin su Ahmad Tijjani ai sai trillion. Dabino da shi, dabino da shi na ƙwallon dabino da shi Ahmad Tijjani. In an ci dabinon sai ce a baya, sai da ya tara 100,000. In suna nan, in yi ce la ilaha illallah, in yi da ka sai su koma nan an janye 100,000. Yanzu wa zai irin wannan? Duk bakin mu ɗaiɗai. A gani? To su sun riga sun wata irin tafiya ta ɗayi da Allah ya musu. Me yasa an na ga mutum yana jin carbi ina kan ce to kai ba irin su ba ne. Ka yi shi one by one, ka ja ɗaya bayan ɗaya, amma kana haka zarzar. To me kike cewa? Su wa'ancan sun san abin da suka sani. Kai ko ba haka tafiya ka take ba. Allah ka ja shi ɗaya bayan ɗaya. To sai manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ba ku taɓa yin kowa ya ce masa, sai manzo Allah ce ku koma gun masu awon aiki, ku ce wannan ya mun salati ɗaya Allah zai masa 10, na Allah guda ɗaya tak, a ɗauke shi a ɗora a tafin mizani, a ɗauki zunubin wannan bawan da ya a ɗora ɗaya tafin.
Ku ga wanne ne zai rinjaya. Ya ba za ku sa da salati na ba, kuma ba a biyan bayi da shi. Salati na sai ya aiki a wannan ranar. Duk abin da ka tara a gun Allah ranar kiyama wallahi sai an biya mutane, amma ban da salatin annabi. Ba ana iflasi ba ko? Babu wasoso na musulunci. Ka je gaban Allah ga sallah ga azumi ga zakka, komai kayi, sai a zo a yi layi. Ya Ubangiji ya zage ni ban rama ba. Sai a ƙirga kalmar zagin, sai a ɗebo ladanka sai a biya shi. Ya Ubangiji ya soka mun wuƙa, sai a auna irin nauyin jinin da Allah ya baka, sai a ɗebo ladansa sai a zuba maka. Ya Ubangiji wannan mutum ya yi da ni ban ma komai ba kuma ni ban rama ba, sai a ɗebo adadin kalmomin yin da kai sai a ɗebo ladanka a ba. Haka ba za a yi, ya ci kuɗi na a biya, ya yi kaza, komai sai an biya. Sai ka ganka mutsiyacin lahira, an kwashe ladan tas. Sai wani zo ya ce ya Ubangiji ya mun kaza, sai Allah ce to gashi bai da lada amma ɗebo zunubanka sai a zuba masa. Waɗarahu alan nari, annabi ce sai a je ba shi a wuta. Amma inda salatin annabi Muhammadu shi sai ya aiki, ba abin da ke rinjayarsa, duk ma'aunin da aka sa sai ya rinjaya. Sai su dawo, Allah ya ce yau ka dawo da su, tsarki ya tabbata daga Ubangiji, ka riga mu sani, wallahi mun tafi za a kai su, muka tadda annabi ya laɓe a kwanan wutar yake a laɓe. Ya Ubangiji ya ce sun masalati a auna da nauyin salati, sai Allah ce ku tsaya, da ya faɗa ya ja kun ja, tsarki ya tabbata ga Allah ba mu ja ba. Allah ce na rantse da zati na da kun ja ya ja sai na shafe ku daga mala'iku, ku je abin da yake so a yi masa. Ana zuwa sai ya ce duk a tafi da su aljanna. Annabi ya ma aiki ko bai ma aiki ba? To kai me za ka yi masa? Ka gani, shi sa dole dole annabi na bin kowa ba shi. Shi sa kaga irin wannan zaman da ake mu zauna mu tunatar da kanmu da kanmu, annabi yayi kaza yayi kaza, ka ji kana ƙaunarsa kana son sa kana masa salati, kun zauna da shi lafiya, ka samu aljanna, ka samu rahama Allah. Wallahi duk wanda yake sallarsa guda biyar yana da ɗan izinsa ɗaya na Qur'ani. Kaga ya ishe sallah ko bai ishe shi ba? Ko rabin izu ne kai, ko aya ko ba shi dai rabin izin ka in sa mana ragwanta. Rabin izu kana da shi, kana zaune da annabi Muhammadu lafiya. Wallahi kai in baka san ɗan aljanna ba, kai ɗan aljanna ne. Duk Qur'ani ba yadda ta ce musulmi ɗan wuta ne, ko akwai ta? Amma ta ce kafiri, mushriki, azzalimi, munafiki. Munafiki kuma kala biyu ne, akwai shashasha mai zama kan da kaliye da ɗan uwansa, wannan shashasha ake ce masa. Akwai cikakken shine wanda zuciyarsa ta ƙi karɓar annabi Muhammadu. Ai wannan shi kamar irin su Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul munafiqina. Shi wannan ba kyau. Shine wanda sadda aka yi wannan kiran sallan fa aka ce sai an sa annabi, sai ya fito waje ya ce to kun ga yanzu ya sa kansa a cikin sallan nan fa, ya sa kansa, kun ga yanzu ya yaɗu duk inda aka faɗe Allah sai an faɗe shi. Kaji wannan maganar. Aka zo za a iƙama, ba a taɓa iƙama ba a duniya wallahi sai a Madina a zamanin annabi Muhammadu. Annaba can sallarsu sungul suke, da an taru sai a ce Allahu akbar, haka za a yi sallar. Sai Allah ya ce annabi ya kirkiro iƙama da kansa, ya kirkiro iƙama. Manzo Allah da aka haɗu sai ya ce to Jibrilu ya zai ce duk yanda kai haka za a yi ta. Sai annabi ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Sai Jibrilu riƙe hannunsa. Allah ce wannan iƙamar taka bai yadda da ita ba. Sai ka sa kanka a cikin iƙamar ta karɓo abun Allah, in baka sa kanka ba iƙama ba iƙama. Annabi Muhammad aka ɗauke shi aka sa shi a iƙamar. Shi ma ɗan saula ya fito ce tau wallahi an zo za a yi sallan nan, mutumin nan sai ya ɗaukansa ya saka. To duk irin waɗannan mutanen fa su ne zuciyarsu ta ƙi yarda da annabi. Kuma fa gashi ga manzon Allah, in kawo manzon Allah sallah lada 100,000 za a baka duk sallar da kai da annabi. Dan Allah ka ci. Amma shi ya zo bayan annabi ya kusa bai ma'aiki ya ce a Daidaita Sahu kar a saba, in an saba Allah zai saba zukatanmu. Yana bin annabi sallah mayafinsa ma yana taba annabi, sai an idar da sallar Jibrilu ya ce ya rasu Allah yana gaida kai, wannan mutum fa dan wuta ne, ka kula da shi. Zamansa da annabi ya ma amfani? Kaga bai masa amfani ba. Sallarsa ta ma amfani? Ba ta masa ba. Ya yi azumin Ramadan da annabi, ya yi sallah da annabi, ya je haji da annabi, ya je yaƙin Badar da manzo Allah. Qur'ani sai ce da yan Badar, ya ku yan Badar, I'malu ma shi itum faqad gafartu lakum. Yan Badar duk ku aikata abin da ku ci, ni Allah na gafarta mu. Sai rinka tsalle, gashi nan na shiga ciki. Sai ga Jibril, Allah ya ce bar da wancan. Annabi ce an salula, Allah ya ce bar da kai a Badar, ba kai a cikin wannan Allah ya gafartawa. Ya shiga matsala ko bai shiga matsala ba? Amma bai samu izinin cewar izo idagun annabi ya tuba ba. Anas, annabi ya kwaba takalma haka, Anas sai ya ɗeba takalman ya riƙe, sai ɗan Salula ya ƙwace. Abdullahi bin Salul ya ƙwace, ya ce haba Anas, ka share gidan annabi, ka share masallacin Annabi, ka share ainihin inda manzo Allah yake zama ya huta, ka yi wace banin gidan annabi, tirken ma dabobin annabi ka share, kai kaɗai za ka samu albarka, mu ba ma san albarkas. Isa takalmin annabi a nan ana tafiya, annabi zai sa, ya ce ya rasu da ya sa masa. Annabi ya yi gaba, sai Jibril ce Allah ya ce yana gaida kai, ba takalmi ya riƙe ma ba, ba sa mai ba, ko taka ma kafa yi, Allah ya rantse da zatinsa sai ya dangwala shi a jahannama. Da Allah wannan hidima ta yi amfani. Kaga annabi fa shekara 80 za a yafe maka zunufin shekara 80 za a yafe ma. In 40 kai 40 za ka yi fafata ka ana yafe maka. Allah wallahi. To shi amma ga shi ga manzon Allah din, amma ana cikin matsala. An yi yaƙin Hunainu, sai aka samu gurasa ta sha'ir. Gurasan nan ta sha'ir da aka samu, sai sabai ka ce Arsula, kwanan mu uku wallahi ba mu ga ka ɗanɗana ruwa a bakin ka ba, Arsula ka taimake mu ka ɗan ci abincin nan, gurasa ce ɗan ci. Annabi to ku dai ban zai ci, sai ya dafa hannun annabi. Shi ba wannan ɗan salula, ya Rasulullahi, wallahi kai arziki hannunka arziki, kai rahama hannunka rahama, kai albarka hannunka albarka, kai kaza hannunka kaza, ina so in ci albarka hannunka ya Rasulullah, ban in ci. Sai ya ce ungo. Sabon suka tasu a ku ƙyale shi, ya hana annabi cin wannan gurasas. Suka zo nan suka ji ba za su iya haƙuri ba. Annabi ce kan ku yi magana, ku ƙyale shi. Ya ci gurasar ya haɗe ina dariya. An yi gaba kaɗan sai ga Jibril ya zo, Allah ce yana gaida kai, gurasar da zaka ci ka bashi. To Allah ce ko tauna maka ka bashi, wallahi sai ya sa shi a jahannama. Zai tafi sai ya ce Jibril ya ka wai wannan bawan Allah mai wa Allah ne? Sai ce wallahi zuciyarsa ce kawai ta ƙi ka, shi kuma Allah ya ƙi shi. To yasa kake ganin shi Allah ya alama kha'ilatul a'yunu ma tukhfi sudur, haka Qur'ani ce. Allah yana kallon ha'incinka na ido da abin da zuciyar ta kudirce da shi. In abaki ne ma fi ka san annabi wannan mutum tun daga shiga annabi, amma tona ma asirin da ake shi ne kawai janyo aka gane shi. Akwai wani da izo, wani kafiri ne, ike manzon Allah kaza ike kaza, sai annabi ce in an same shi a ciro kansa. A'a, dan salula ina zaune, wannan kafiri kawai nan sai ya yanko ta daji, sai ga Abubakar, Umar, Usman, su kuma suna so su kama wannan ya zama su za su kaso shi. Sai ga ɗan salula sai ya same ce kai la na je fadan mutumin, ka san haka yake da annabi, ka san tsinanne ne, wai annabi ne mutumin, in zai gulma kenan, ka san mutum zai gulma zai faɗi sunan ba, sai ya ɗan jefa kai kuma da zai ma wai ka sani ya ce duk inda aka same ka a ciro kanka. To wa'ancan su uku, kaga wa'ancan za su iya kashe kansa a kansa, wallahi kawai za su kama ka su cire kanka, amma me za ka bani in komar da su? Ka ji ba zai hana aikin da annabi ce ai shi zai hana. Ya ce zan baka raƙumi ɗaya, zan baka doki ɗaya, ce kuɗi ba, ya ce zan baka dinariya, ya ce guda nawa, ce 100, ce to tsaya a nan laɓe a nan. Ya ga ce Abubakar Saddiku kai ne nabiyin musulunci, kai ne sirkin manzan Allah, kai aka fara bai aljanna, kai ne kaza, kai ne abokinsa a kogo, kai ka zo irin ka faɗa, irin ka faɗa, kai ka sai masallacin manzan Allah da kai aka yi gininsa, annabi ya riƙe ka, ya dafa kanka, ya ce tare ka rayu tare za ku tashi ran alkiyama a gaban Allah. Umar da kai aka rabe gaskiya, daga shigarka aka kori ƙarya a musulunci, kai ne kaza, kai ne kaza. Usman annabi ya baka ya ta rasu, ya baka ta biyu ta rasu, ce wallahi da dai sai ya baka ba a kansa ba ne, umarnin Allah ne ya ce baka yayansa. Sai suka ce Abdullahi aka ne ce wallahi wani tarko ne a nan, da Allah ka kubu nan, wata barewa nake so in kama kubu nan. Kaji ba suka karkace su kenan. Sai ce na gan ku a tsaye, ce eh wai kawai dan yaban su ne fa da yake ka san sai faɗi kalmar da ba a maimaitawa. Wai akan wannan da na gaya musu shine suka yi can, ya kawo wannan abin ya bashi. To wannan mutumin shi ake cewa ɗan salula. To duk wanda ka ji na kyamata wani shashi na annabi tare suke da shi.
Ya haka ne ai abu ne yake da shi wannan ba zamanin annabi fa aka yi masa wannan. Wanda ka zauna da annabi a taɓa ka Allah ya ƙyale, ai ba zai yi ba. Sabon manzon Allah wanda manzon Allah ai yaya annabi fa kallon su yake ce din na yafe muku, Allah ya gafarta muku, Allah ya muku rahama. Akwai mutum guda uku da suka zo suka annabi ya ce ku roki abin da kuke so in baku. Ɗaya ce ya Rasulullah ai mun afuwa, ya ce an maka. Wani ce ya Rasulullah ni kuma kaza, ce kai ma an maka. So akwai wani Nu'umiyani sunansa, ce ya Rasulullah ni addu'ar da nake so kai min. Yace Nu'umiyani zaɓa abin da kake so. Yace kawai in fi kowa gudu a duniya. Shi gudu ya zaɓa. Yace to Nu'umiyani a zaɓuwar, yace gudu kawai. Ni kai mun addu'a in na falle ko doki kai ikama ni. To Nu'umiyani da an zaɓi ya ce ya Rasulullah gudu. Annabi ce to shikenan Allah ka bai Nu'umiyani gudu ifi komai gudu. Wallahi da yake sahabbai ne, ittaqu firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Shi ta ɗauro akwai abun da Allah ya san da shi a sirrin gudun. Ƙarshen mu'amala me ya faru? Abu Sufyan da ya kama su uku a Maka, yace wallahi duk sai na kashe ku in ba ku ba abin da na ce ba. Kai zo i kamo shi, yace ko dai ka gaya Allah magana ko ka gaya annabi, ɗayan biyu ko in kashe ka. Sai ce gaskiya kashe ni, in ji ɗayan. A gabansa aka kashe shi. Ice da nabiyin kai ma zo, ka ga yadda ne wannan, na murɗe wuyansa, na doki dutse da shi, haka zan maka. Kaga yana can shi bai san abin da ake ba, za a kashe ku. Kwara ka faɗa bai sani ba, ka tafi gun nasa na yadda. In dai ka gaya Allah bakan magana zagi ne. Yace ni wallahi sai dai amu yadda aka yi dan uwana, kai ma haka zaka ishaƙe shi a gaban Nu'umiyani, doki kansa daga wuri mutu. Yace kai saura kai Nu'umiyani. Sai ya ce da shi to ni me kake so? Sai ya ce kai bakan magana zaka faɗa. Ya ce ai ni ba bakan magana ba, yanzu ka sa in riƙe da zaka sake ni in koma can dan can gun wallahi ba za ku kama ni ba. Sai ya ce me za ka yi? Yace guduwa. Ya ce daga nan ka tafi Madina a ƙasa ga dawakai. Yace sake ni ka gani. Sai ya ce ku sake shi, je ka can. Da ya je can sai ya ce to kun ga ni da ku sai a Madina. Sai a Madina. Wallahi kuwa Abu Sufyan ce ku kashe shi, aba da iwalwal haba ya ɗau hanya shikenan. Suka bi shi ina doki fa, amma Allah da ya wata tila ya watsa ƙasa shikenan. Ba inda ya tsaya sai da ya faɗo Madina gaban Annabi Muhammadu. Ya ce ya Rasulullah gudun na ya aiki gudu ya Rasulullah. Ya faɗi wa'ancan abun da aka musu kuma ga abun da aka yi masa. Yasa to ƴan uwa wallahi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam wallahi abun so ne, abun ƙauna ne. Kuma irin wannan taron nawa ne, naka ne, na kowa ne. Duk wanda aka ce taron manzo Allah ne to naka ne. Kuma yana da kyau ƴan uwa ka cusa wa ƙananka, ɗanka, matarka, ƴaƴanka, maƙotanka, kowa ka cuccusa ma ƙaunar Annabi Muhammadu. Da kun zauna da shi nuna wa hanyar gaskiya. Akwai wata ƙissa da ita ma zan rufe. Annabi Muhammadu da ya koma Madina, wannan ije kai caffa, wannan ya zo kai caffa, wannan ya zo kai caffa. Sai wani matashi zo ya ce baba, ya ce na'am. Wallahi manzon Allah ya zo Madina, baba ka zo mu je kai mu baya, ba na jin daɗi, duk abokai na iyayen sun je gun annabi, kai baka je ba. Sai ya ce to ka san abin da ya sa wannan gona so nake in gama tara kayan abinci. Yace baba manzon Allah fa. Yace yaro abinci fa kai ka san abinci kuwa? Yace abinci ba ka bari in na gama tara abincin nan za ni baba zan je ba. Yace to baba ina tsoron bacin rana ne. Wallahi duk yawanci kuma duk wanda suka zo sabiqu na ɗin nan sun fi ka fa kai da ka je daga baya. Amma ka je ka zauna gabansa, wallahi in ka je ma sai kullum kai sha'awa koma. Sai ce ni dai ka ƙyale tun da na ce ma zan je zan je, amma gaskiya ni sai na haɗa kayan abinci na, sai na haɗa. In suka kawo gida na sa su na killace su, to ko ina ma sai mu je. Dan yi tafi ƙyale shi. Ran nan sai ga Annabi Muhammad ya biyo ta kusa da shingensa haka zai shige. Ka san Annabi yana sallama da yaro da babba, duk wanda ya gani Annabi sahibu tawazu ne. Iga da wannan mutum, iga mutumin a cikin gonarsa yana ɗan ban ruwa haka. Sai ya ce da manzala ya aka yi ne, ina za ka yi? Ce unguwa zan je. Ya ce ko za ka sha mun da gona ta ne? Ga ɗansa can shi kuma yana tara karan alkama. Sai ce Annabi ce a tunda za ka sani aiki za ka biya ni? Ce zan baka inibi. Ce to zo ka bani. Ya ce to zo ka shayar.
To annabi shi ko baya tsallaka, sai ya ce da annabi tsallako shingen nan amma ka yi hankali da kaya. Annabi da ya tuwa ka sai gun ya baje, yana shiga sai gun ya tashi, sai ya ce da annabi me ya kafarka? Sai annabi ce me ya ce? Wani abu ne a kafa kai. Ce ba ku ce gani na nan kamar dukansa kai baje kuma da ka shige ya dawo. Sai ce a'a ba komai a kafata, me za a sha amma? Ce wannan gona ce. Annabi ya ɗauki gugan da ya ɗebo ruwan haka sai ya zuba a ƙasa a gabansa, ina zubawa wannan ruwan ibu loko da saƙo na gonar kankace me gona ta zike jagab ta koriya, sai yayin suka rinka sama kawai yayin itatuwar kankace me duk sun nuna sun kai inda ake buƙata. Wannan mutumin sai ya ce ah malam me a hannunka wannan albarka ta yawa? Sai ce a ba komai, sallame ni. Sai ya ɗauko dabino sai bai annabi zai tafi, ce malam abin naka da sha'awa ba dan kan sa ka aiki ba, ko waccan ɗaya ma za a yi mata irin wannan ɗaya gona ke. Sai ɗan ya hango sai ake baba kakka sa shi aiki, baba kuma ya sa aiki ya ɓaro na aikin ma. Dama abin da ake gudu da baba kenan, ake cewa baba kai kaza ya ƙi. Wallahi ɗan nan yana gudu yana gudu baya so babansa isa annaba aiki da ƙwaya zarra. Nan kuma ya sa shi wannan aikin kuma ya ce ga wata can in ba dan isa ka aiki ba ya sa shi aikin. Annabi ce to sai a sha ma da ita ita ma. Annabi ya je ya ɗau gugan haka sai guga tsilim sai ya faɗa sai ya ƙasa. Wannan mutum sai ya ce da manzo Allah ka je ba mun gugana. Sai ya ce a ai za a ɗauko ma. Ce yayi ƙasa ya za ka ɗauko shi ni ko ban da wata igiyar. Sai annabi ce a'a ka tsaya man za ka gani. Kawai sai ya jirge mahaifinsa ƙasa wai da annabi zai faɗa. Ɗan nan fa ya to a guje a guje, wallahi uban nan nasa ya haka zai mari fuskar annabi. Sai ɗan ya sa hannunsa haka, yana kai hannun sai ya kau a hannun ɗan. Ice baba kai fa na ce ka zo gaida shi, wannan fa shine manzon Allah yanzu da marin sa zaka ce gau imaru uban. Sai ci kamarin ice marin kamarin sai gau ɗaya kuncin nasa. Ice ya Rasulullah kai haƙuri, wannan baban na daƙiƙi ne mahaukaci ne ka gan shi nan. Wallahi kai baba mahaukaci ne daƙiƙi jahili kawai. Sai annabi ce a'a ai bai sani ba haƙuri. Ce wallahi Rasulullah yana sanar daƙiƙin mutum ne jahili ne, ya zai sha ma da wancan gona te sunko. Ka taɓa ganin an yi wannan a duniya? Gona a sha da ita a lokacin ta nuna a lokacin a ɗabi yayi a lokacin, ka taɓa ganin me yi? Yayi ma wannan abun kuma ka ce ba gane shi ba? Mari na fa kai ce wai marin ka ne ma? Annabi ce a kanka kuma dukan sa ƙyale. Kyale shi haka. Annabi ya tsaye da ɗan sai ya ce to ƙyale shi ba ɗauko. Ce ya Rasulullah ƙyale gugan, ya Rasulullah ai mana afuwa, wallahi bai sani ba, wallahi jahili ne, jahili ne ubana, kai haƙuri. Ya faɗi kan kafar annabi. Shi ɗan ya san waye manzon Allah, shi kuma uban bai san komai akai ba. Shi yasa kaga kullum ana cewa kai kanka in kana da uwa ko uba ba su gane annabi ba, ɗan da ganar da su, ai so kake ka ceto su ga barin wata matsala. Tun da aka samu da yawa 'ya'yan su suka san annabin, iyayen wallahi wasu ya ga ba su wannan tafiyar ba. To kai na 'ya'yan ya waye sun samu annabi sun tuttusa shi, kuma ban kawai gani ke da tunda annabi na ne ba da ina son sa ba ta muka iya. Wallahi haka ake ciki yanzu. Ka gani? To tun a wancan lokacin aka samu wannan bare yanzu. Ƙarshen mu'amala annabi ya haka sai ga guga ya taso. Annabi ya ɗauko ce ɗan matsa, ya ce da ɗan ba a shayar da wannan ɗin ba komai. Ka san shi annabi ba ruwansa. Ya shayar da ita kankace kobo gona ta koma irin wannan. Goye sun kub. Ɗan ya biyo annabi ina ta ba shi haƙuri, ina zungura uban ka ce haƙuri. Sai ce ka yi haƙuri, sai ce ka je gabansa. Shi uban kuma gani yake ya girma annabi. Ka ji yadda matsalar take, yana ganin annabi matashi ne, shi kuma dattijo ne, ɗa ina dukansa akan wani. Sai da annabi ya gaba sai ce duka na fa kai akan wannan mutum. Sai ce mutum ne, an gaya ma mutum ne, yasa nan ɗinsa ɗau. To annabi Muhammadu wasa ne? Ai ba wasa ba ne wallahi. Ta ɗauro da ma ya mare shi wallahi ɗansa ya kashe uban. To da annabi to me yayi? Sai a ce baba abin da zan gaya ma wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba tun da ka haka da hannunka a kansa. Wallahi sai Allah ya kona ka. Ni tsoron da nake kan bayan ka ƙone mu ma wutar ta shafe mu tun da ka haife mu. Amma abin da za mu da kai a ɗauko gatari a sa hannunka akan dutse a datse, mu sa hannun a cikin sanho mu tafi rauda wajensa nema ma afuwa, ya nema afuwa gun Allah ya gafarta ma, wallahi sai Allah sai ya kona ka. Sai ni ba za ka datse hannu kawai duk abin da za a yi a yi. To kaga bai gama fahimtar tafiyar annabi ba.
Sai ya ce ba duk shi ba za a datsa hannunsa ba, abin da za a yi a yi. Ɗansa ya ce ƙona ka ba za a yi, wuta ba za a saka ka. Kawai ya shiru shi dai kawai jin ɗan yake. Sai ɗan je ɗauko abokansa guda huɗu ce ku riƙen baba. Suka ce wai me ma? Na ce ba ruwan ubana ne, ku riƙe min shi, ni zan yi aikin da kaina. Yana aka datsa hannun uban, wallahi ya ɗauki hannun ya sa a wani ɗan yar jaka ta algarara, ya ɗau tsumma ya naɗe uban, ya naɗe masa uban, kawai kallon ɗan yake yi. Ya ɓatar ina cewa kawai baka san komai mahaukaci, kawai ana so a ceto ka daga wuta kana faɗar da kanka. Annabi za ka ɗaga hannu za ka mara Allah sai ƙyale ka, waye kai? Duniya lahira ta wannan ce da ka gani. Ya ɗauko jaki ya ce da su ku ɗora min baba, aka ɗora baba. Ya hau bayan ya ce to ina za ka yi? Ce gunsa za mu je. In mun je ka faɗi gabansa za ka ga yadda ake masa, sai mun je tukun za ka gani. Annabi na hango su kawai sai ya taso, baya so ma sahabbai su san me aka yi. Ina zuwa sai ce ya aka yi ne? Ka gane mace a na gane kai ba duk juma'a kana zuwa ba? Annabi ce da ɗan ce ya Rasulullahi, wallahi baban na ne hankali na yaki kwanciya Rasulullahi. To me yasa ma hannunsa? Ya ce wallahi ya Rasulullahi hannun da ya ma hakan nace a datse shi a kawo hannun ka gani ka roki Allah dan ya masa afuwa. Sai ce ba komai, na yafe masa, ai ne masa afuwa, na yafe maka, nema afuwa, in ji annabi. Ina hannun yake? Zai ce yana ce ɗauko mun hannun. Aka ɗauko hannun, ya ce kwance wannan tsumma na jikin dungulmin kwance. Sai annabi ya katso danshin bakinsa idan dangwala akan dungulmin haka idan shashafa, ka san kamar gam yake. Da ya gama sassawa ya ɗauko wannan dungulmin karab, sai annabi ya haɗa shi. Yana haɗa shi da ya riƙe ji kake kiki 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 kiki. Sai ma yadda ice jijjiga ne ijijjiga haka. Sai ce wallahi malam ya koma sannu. Ice da maza Allah sannu, wai gun ya koma. Shi kuma ɗan kawai kallon uban kawai ike yi. Sai ce ya Rasulullah ai mana afuwa, a nema mana afuwa gun Allah. Wallahi jahili ne. Shi ai yana faɗa haka ne dan annabi ya tausaya wa shi uban. Shi ɗan ai ya san waye annabi. Kuma in ka zo gaban annabin akwai abun da ya fi ma jahilci baka zama ba? Ai ka zama. Ƙarshen mu'amala manzo Allah ya ce na yafe masa, ne muku afuwa, Allah ya yafe muku. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaida kai, in ka yafe haƙƙinka shi Allah bai yafe haƙƙinsa da aka tsorata ma fuska ba. To ga yanda karatun yake. Allah ya ce shi bai yafe ba, in annabi ya yafe shi Allah bai yafe ba. Sai wannan mutum ya faɗi kan kafar annabi shi ɗan ya ce ya Rasulullahi Allah kai i kalle ni, kai i kalli baba, ka ce i kalle ka dan kai zai ƙyale mu kawai, kai zai kallata. Annabi haka ya ce Allah kar ka kalli kowa, ni za ka kallata. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce an kalle ka, me kake so a yi? Da ya fushi amma ka sauke shi daga fushinsa. Me sauke Allah daga fushi? Annabi Muhammad ne. Ka san Allah ya fushi ba kyau, amma annabi tuni sauke Allah daga fushin aka sauka. Allah ya ce ya sauka daga fushi, me kake so a yi? So nake amma afuwa. Ce to Allah ya ce amma afuwa. Za su tafi sai ga Jibril. Allah ce tunda kana son sa kuma ya ba su aljanna su biyu. Sun dace ko ba su dace ba? To yasa ƴan uwa wallahi haka ƙaunar annabi take. Dole sai ka ji abun ya dame ka a cikin zuciyarka. In ka ji abun haka kake ɗaukarsa to haka za ka tafi. Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka sa mun dace. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Duk wanda ya zo nan Allah ka saka masa da alkhairi. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Allah ka sada mu da manzon Allah. Allah ka tusa mana ƙaunar annabi. Allah ka kaddara mana ganin annabi Muhammadu. Allahumma ya da'imul baqa'i ya sami'u du'a.